Daula. Imam Malik yana da wata magana mai kyau. Yace duk ranar da kaga malaminka a cikin siyasa ko masarauta ana damawa da shi, Imam Malik ya ce ka cire ran zai gaya maka gaskiya. Yace yana ganin gaskiya, wallahi bai isa i faɗe ta ba. Saboda me? Shi ma ya zama mafiya. Sai dai a ce Allah ya ji kansa ko Allah ya farfado da shi ya dawo da shi. Kuma ba duka ɗan adam ba ne zai sami giyar mulki ya yorubas. Ya riga ya shiga, wallahi yanzu sai dai ya fara harin abin da ya fi nan. Mu nan da kake ganin mu, wallahi ba muna faɗa ba ne don kushe kowa. To me kowa zai mana, me zai ba mu da Allah bai mana ba? Ka fahimta? Ba wani abu da zaka ce wai me muke buƙata. Wallahi mu a matsayin mu a yanzu alhamdulillah. Kuma dan adam baya roƙon Allah da wasa, to bari mu roƙi Allah kowa ya ji. Allah muna tawassali da kai, karka taba canja zuciyarmu daga yanda muke ji. Ai mai canja zuciyar ba shi ba ne Allah. Ka ɗauko duk malaman da suka shiga siyasa, siyasa ta yi awar ruwa da su. Duk malamin da ka san ya shiga siyasa sai da siyasa ta yi tafiyar ruwa da shi, sai ɗaiɗai. Mu kuma babban bakin cikin mu shine malamin da Allah ya yi wa baiwar Qur'ani da hadisi da sunna ya zama duniya yanzu tana gara shi, ya koma hannun kazamai, matsayinsa da ƙimarsa ta wuce nan. To amma wani yanzu yana nan yana gefe sai ya ce ai wannan malamin hassada kawai yake. To hassadan me? Ka ganin nan da ƙibata a mulmule, gani ɗan fari kyakkyawa, sannan ko da kai hasidin ne iza hasada, yanda muryata take gunji ka san a ƙoshe nake. To wa zan waki yunwa? Kuma tun da ka san ni a mutane ke yawo, kuma riga in canja in na so in sa farin tufafi tsawon shekara guda 12 nake so a sawa a ɗinka. To da Allah ka gaya min hasadar wa zan wa wani? Wallahi ko Buhari bai fi ni kyau ba. Sannan ga Qur'ani ga sunna, wa amma bi ni'imati rabbika fahaddith. Allah menene abin hasada? Kudin ina fatan ka fahimta. Abincin da wanda ya ci dan wake, da wanda ya ci alala, da wanda ya ci tuwo, da wanda ya ci shinkafa da miya da nama da salad, kowanne in bai gaya maka ba ba za ka gane ba. Kuma yanzu dan Allah yaushe abin da za a ci abu kai zama abin alfahari? Ai tabewa al'ummar ta zo. Annabi ya murru hilalun wa hilalun wa hilal, wata zai zo ya wuce ya wuce salatatu ahilla, sai a wata na uku ne a farkonsa annabi yake samun abin da za a dafa a gidansa. Duk duniya an yi kamar manzon Allah, amma Allah ya ɗanɗana masa yunwa. Kai ka san akwai abin da Allah yake nufi da shi. Mu kuma wannan ittifakin malamai ne, ka je ka duba ka gani, in dai malami sahihi ne, ba abin da yake bakin ciki kamar a ce masa malami ya tabi, ko ya zo gabar da ba zai iya faɗar gaskiyar da ya saba faɗa ba. Dan me za mu yi adawa? Idan Allah ya sa kowane malami ya gane wannan jirwayen da shi ake, ya faɗi, ya zo ya duba, ya koma ya karanta nassoshin da shine ya karanta wa mutane yana matsayin da muke kai a yanzu, sai ya gane cewa fa yana kan kuskure, yayi tanazuli, al'amuran sun dagwalgwale sun lalace.